Ya sa zuwa, sa zuwa mutum zai iya. Haka yake, haka yake. To, ka zama ready?
Okay.
Na ɗauke da
Alhamdulillah, masu kallon da sauraron mu, lokaci yayi kamar yadda aka muku alƙawari a baya cewa idan Allah ya nuna mana lokaci yayi, Ramadan Garba Ramadan zai dawo wasa. To lokaci yayi, Ramadan Allah yayi an komai, Ramadan ya warke, kuma za a an sa musu babban wasa wanda za a yi a gidan damben jihar Kano. Ramadan Garba Ramadan, za mu fara da kai. Ramadan, gashi an sa muku dambe da kai da Shago a Ganzari, damben naira daidai ₦100,000. Amma ba mu sani ba, na ga Ramadan kamar tagumi yake. Ramadan, me zaka ce?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci, kuma Allah Ubangiji ya sa na samu lafiya kuma aka samu dambe ranar Lahadi. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya ba ni sa'a da rabo mai amfani. Allah ya sa a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya. Dama muna yi, ya riga da ya san abokin damben shi ne. Dama ana yi, ba ba a yi.
To bari mu ji a gurin abokin wasan naka shi ma mu ji. Shago a Gantsare, duk da na ga uwa a gantsaren yake. Shago a Gantsare, an samu kuɗin mu kai da Ramadan Garba Ramadan kuma ₦100,000. Yaya na ka jinjina kan ba ka eh Shago a Gantsare?
Ina ma kowa fatan alheri, ina kowa gida. Ke fata shi ne Allah ya ba mu nasara mu ma shigo Kano da ba bakin ciki ake. Saboda ɗan wasa ne wanda za mu buga wasa da shi ko mu samu alheri ko kuma ya ba mu shi ma abin da ya ba mu. Mu shigo Kano lafiya kuma amma yanzu kawo mu nan gashi. Babu abin da za a yi, Allah sa a fara lafiya a gama lafiya. Ya sani na sani.
Amma kun buga wasanni da yawa kai da Ramadan Garba Ramadan, akwai kisa ko ba kisa gida?
Gaskiya akwai kisa.
Ko kisa nawa kai masa?
Ba kisa ko guda ba.
Eh.
Ya mun kisa biyu.
Ya ma kisa. To yanzu yaya fansa? Ya kake sa ran fansa? Ba, Ramadan Garba Ramadan, fansa fa an ce gida take kwana. Shago a Gantsare ya ce fansa ce zai karɓa in Allah da lokaci yayi. Amma ban sani ba Ramadan Garba zai fara ba da bonus ne ko yaya?
Magana bonus, ni yadda Allah ya yi daidai ne. In ma nasara aka samu kai na daga hannu in gode in ce Allah na gode ma. In ma nasara zan daga hannu in ce Allah na gode ma. Yadda Allah ya yi daidai ne. A wannan wasa, amma kuma ina sa ran insha Allah zan ƙara nasara.
Za ka kara masa.
Allah.
Ya tafi na uku kenan.
Insha Allah.
To masu kallon mu, ku bari a baku labari ranar Lahadi a wannan gidan dambe na jihar Kano, Jami'ar Dambe, inda za a fafata wannan wasa na naira ɗaya naira 100,000. Ku yo tururuwa ku zo ku ga wato Ramadan Garba zai fara wasa kamar yadda aka ce in Allah dan Allah ba shi lafiya, to Allah ba Ramadan lafiya, kuma zai fara wasa ranar Lahadi. Kar ku bari a baku labari. Damash a to ga Nura sakatare, ga Salisu Dambe Unlimited, Dambe Mazaje Tirado, to duk dai ga sunan tana tana nan sun taru a nan Nigerian Hausa Culture, wato Musbahu Kano, ga sunan duka dai wayannan tana tana damban mazaje kai dan kai duka dai ku biyo mu ku ga yadda za ka kaddamar da wannan wasa a jihar Kano insha Allah. Mun gode. Cewa eh to mu samu tara kenan ko? Nura, na nawa ne wannan? To shi. Aha. To, assalamu alaikum masu kallon mu. Har yanzu dai muna nan wato fagen wannan wasanni da ake sawa a damben jihar Kano. Gani ga wato Bahagon Ɗan Kanawa, ga kuma Masheki. Bari mu fara da Bahagon Ɗan Kanawa. Bahagon Ɗan Kanawa, duba da cewa tsohuwar bataliya ce kai ma ka dawo. To amma fa yau ka zo ka yi karo da Masheki wanda aka sa muku damba ₦100,000 ranar Lahadi a jihar Kano. Bahagon Ɗan Kanawa, na ga uwa dai da alamun kare kare a tare da kai, amma mai hagun ɗan Kanawa zai ce?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.
To ina gaida masoya gaba ɗaya, masoyan dambe gaba ɗaya da kuma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya. Ni me zan ce? To ani abin da zan ce, shi Ubangiji ya riga ya rubuta fa koma ya za a yi, mu dai sai dai mu je mu yi. Yawa ni dai ina fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya ka a ji ciwo. Amma faɗuwa ai kowa duk wanda kaddara ta cimma sai ya faɗi.
Haka ne. To ya kake ganin wasan?
To ni dai ka gani ina Saudiya, Allah ya ɗago tauraruwa Autan Mamman, ban san shi ba sai da na dawo Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma ni da na dawo Najeriya, ni dai ka san bana kama yaro dambe. Sai dai in yaro ya kama ni ni dambe.
Haka ne.
Bai kama ni ba, ban kama shi ba, kuɗi aka sa yayi signing, na yi signing.
Haka ne.
Shine za mu yi dambe.
Za a nema Arziki.
Shine magana.
Gaskiya ne. To bari mu ji towon masheƙi shiƙa autan Mamman. Gashi an sa muku dambe da Bagon ɗan Kanawa. Ba mu san me masheƙi zai ce ba. Damben ₦100,000 a jihar Kano.
Ai da fara ne ma zan yi sallama. Salamu alaikum. Eh, yan kallo na faɗin duniya. Ga mu dai mun ƙara da yowa yau mata jiyo da mu. Kamar yadda aka sa wannan wasan dai, to ba mu ni ma ba abin da zan ce dai, sai dai yadda dai aka haɗa, Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Eh, idan man dai ba a taɓa haɗa ba, ba ta taɓa haɗa ba kuma su mu ma dai tsakanin mu ba wanda ya taɓa kama wani, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ga shi an sa mana damben gasa ne na kuɗi ne, ba wai na kasuwa, na kuɗi ne za a yi don kowa ya ƙaru. To muna fatan yanda aka sa shi, yanda aka yi shi lafiya a tashi lafiya, ba faɗa ba wai.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To wannan dai ba shiƙa kenan a wannan.
A ba kai ya kana haka. Kai da ka sani kuma shi.
A yau shiƙa tana nan?
Wannan sarkin shiƙa ne.
To masu kallon mu fa. Jiya
Ai ko duro aka tashi an yi shiƙa.
A ko duro aka tashi an yi shiƙa.
Ko duro aka tashi an yi shiƙa. Kawai shiƙa dai kawai.
Towa take.
Eh.
To masu kallon mu, ga autan Mamman, ga Bagon ɗan Kanawa tsohuwar bataliya. Wannan dambe da aka sa musu na naira ɗaya ɗaya ₦100,000 a gidan damben jihar Kano. Kar ku bari a baku labari, ku duro jihar Kano don kallon wannan wasa da za a yi da masheƙi, wato sarkin shiƙa, da kuma wato a Bagon ɗan Kanawa. Bagon ɗan Kanawa yanzu tun da dai ya dawo har yanzu dai, to za dai mu zira ido mu ga me za mu gani. Me za ka ce a ƙarshe?
Me zan ce? Kawai masoya a taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah ya bawa kowa duk mai rabo, Allah ya bashi, amma kai ka san ai ba a karya sai an gama.
Sai an gama.
Yauwa, ni dai ina fatan ni da shi kada wanda ya rauni da duk ma wani mai irin wannan wasa.
Kana fatan kai da shi kada kowa ya rauni, a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
Eh, ka san rauni shi kashe wasa yake.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
Me za ka ce a ƙarshe?
To a ƙarshe yana ma kowa fatan alheri. Eh, yan kallo masu kallon mu a ta bibiyan kallon mu, masu bibiyan da yayi wasannin mu. Eh, ko ina muna godiya gare su, su ta taya mu da addu'a saboda sai da su muke yi. In ba su babu mu ma, in babu su babu mu, saboda suna zuwa ne don mu. Mu ma muna yi ne don su. To Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfin ƙara nishaɗantar da su don su ji daɗi. Mu ma Allah ya ƙara dafa mana. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
To masu kallon mu, kan ku bari a baku labari, shi ma ku shigo, muna tare da ku ga baki ɗaya in Allah da inda za a kaddamar da wannan wasa a gidan jihar Kano, a gidan damben jihar Kano idan Allah ya kai mu. Ado Bayero Sakwaya. Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.